To fa, ana wata sai ga wata. Yanzu yanzu 'yan bindiga sun kama ƙanin gwamnan Zamfara Dauda Lawal Dare. Kamar dai yadda kuke gani, wannan shine ƙanin gwamnan Zamfara Dauda Lawal Dare, wannan mai baƙin kayan, wancan kuma na gefen mai fararen kaya, lalle abokinsa ne wanda aka kama su a hanya tare, kuma sun taso ne daga garin Huntuwa za su je jihar Katsina, suka gamu da wannan ibtila'i na 'yan bindiga inda aka kama su. Yanzu haka dai shugaban 'yan bindiga ya buƙaci lalle a ɗauki miliyoyin kuɗi a kai mishi daji domin ya saki wa'innan mutane guda biyu, inda ya ce kuma idan aka samu kuskure ba a ɗauki wannan kuɗin fansa aka kai ba, lalle wa'innan mutane guda biyu da ya kama gaba ɗayansu zai kashe su. Kun san dai 'yan bindigan nan yadda suke, dama ba su da imani. Abin da zai baka mamaki shine mu yanzu a arewacin Najeriya kwata-kwata ba mu da 'yanci, musamman mu talakawa. In ka tafi gona, 'yan bindiga su tare ka su kama ka. In ka tafi hanya za ka tafi kasuwancinka ko kuma ziyara wajen 'yan uwanka, 'yan bindiga su tare ka su kama ka. Abin da ke faruwa kenan. Idan kuma ka fito kai kuka kace babu gwamnati, sai ga 'yan sanda su ma sun zo da baƙaƙen kaya. Dan me yasa baka ce zaka ce babu gwamnati, su ma sai su kama ka? Matsala ta yi yawa yanzu a Najeriya, sai ka rasa ta ina zaka fito mata, kuma sai ka rasa ta inda zaka ɓulla. Domin yanzu haka wayannan mutane, ka san tunda dai ƙanin gwamna ne suka kama, lalle kuɗaɗen da za a caji gwamnan Zamfara ba ƙananan kuɗaɗe ba ne. Wataƙila ya iya bada wannan kuɗaɗe, wataƙila kuma ya ƙi bada wayannan kuɗaɗe, ya rabu da wannan 'yan bindiga. In sun ga dama su kashe wannan bawan Allah, in kuma ba su ga dama ba su sake shi ya tafi. Duk yadda suka dama su ga dama. Yanzu dai iko na hannunsu. Idan ba ku manta ba, ko cikin satin nan ba kun san an yi rigima tsakanin wannan 'yan bindiga da 'yan sa kai na jihar Zamfara, inda aka kashe 'yan bindigan nan da dama, su ma suka kashe sojojin gwamnati da dama. Duk da haka dai cikin satin nan Bello Turji ya fito ya dinga murna, inda ke cewa lalle sun samu nasarar kashe kwamandan wayannan 'yan banga na jihar Zamfara, Bashir Maniya. Kuma shi Bashir Maniya, idan ba ku manta ba, lalle shi ma tsohon ɗan bindiga ne, wannan yana daga cikin 'yan bindigan da suka addabi yankin Zamfara, amma kuma daga baya ya zo ya tuba, ya daina wannan harka ta garkuwa da mutane, inda ya jagoranci 'yan sa kai da kuma sojoji, inda ce lalle sun ɗauki alƙawarin za su je su kamo Bello Turji, ko dai a raye ko dai a mace. To wajen kamo Bello Turji ne lalle ba a samu nasara ba, inda kuma aka samu nasarar karkashe yaran Bello Turji da dama, kuma sannan aka kashe sojojin Najeriya da dama. Abin da ya faru kenan lalle a cikin wannan sati. Kuma idan ba ku manta ba, ko a jihar Katsina kwanan nan shugaban 'yan bindiga Adamu Aliyu Suma ya fito da shugabannin 'yan bindiga akalla sun kai 10, inda aka zauna aka ce an yi sulhu da su, wanda a shekarun baya kuma gwamnatin Najeriya ta fitar da sabuwar sanar cewar lalle shugaban 'yan bindiga Adamu Aliero duk inda yake, lalle idan an gan shi a kamo shi, lalle za a bada kimanin kuɗi miliyan 5. To amma kuma daga baya sai talakawa suka ga cewar wannan shugaban 'yan bindiga wai ya fito kuma wai an yi sulhu da shi da gwamnati. Abin da zai baka mamaki kenan, wanda ana ganin cewar lalle wannan 'yan bindiga yanzu a Najeriya ƙasar tamu lalle sun riga sun fi talakawa gata, domin za su kama talakawa su kashe su, su yi musu duk abin da suka ga dama. Amma kuma a ƙarshe wasu a ce an yi sulhu da su, kuma idan an yi sulhu da su sai ka ji gwamnati ta ce za ta gina musu gidaje inda za su zauna tare da su da iyalansu, sannan kuma a ba su jami'an tsaro wanda za su kare rayuwarsu. Maimakon a talaka su ya kamata a ce amma wannan in ma jami'an tsaro ne a ba su wanda za su iya kare musu rayuwarsu, amma kuma sai ga ba haka ba. Yanzu musamman idan lokacin damina ta yi, ana buƙatar a shiga gonakai a noma, wannan 'yan bindigan kwata-kwata kowa ya san ba su bari. Kuma irin wannan yanzu ne suka kai yawan hare-hare, su kori manoma daga garinsu domin kar su shiga daji su noma. Sannan kuma idan ma an yi noman, wani lokaci za su je su zuba shanu a cikin gonakan mutane su cinye wannan kayan gona haka kawai, saboda tsabar zaluncin da 'yan bindigan nan suke yi, ganin cewa kuma ba ɗaukar mataki a kansu ne. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi share ɗin bidiyon nan, ka yi like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Kai, ku ina aka kamo ku? Kucere.
Wani da ƙarfi.
Kucere aka kamo mu.
Ku yi magana.
Kucere, Kucere aka kamo mu.
Ku ce
Kuceri.
To, kai fa?
Kucere aka kamo mu.
Ina kuka je?
Huntuwa mun ka tai.
Huntuwa? Me kun ka je yawa?
Gidan biredi mun ka tai.
Gidan biredi?
Kisan walakancin da aka wa 'yan ta'adda a jihar Zamfara, ko kuma in ce kisan da aka wa ƙanin Bello Turji kuma kwamandan Bello Turji a cikin jihar Zamfara. Sanin kanku ne fa, ba wai sojoji bane suka yi wannan kisan.
Wannan shine farmakin da ya yi muni a cikin jihar Zamfara, wanda 'yan sa kai ɗinmu masu albarka, Ubangiji Allah ƙara ba ku ƙwarin gwiwa akan wannan aikin da kuke. To lallai mutane, ko in ce matasan gari, suka haɗa ƙarfi da ƙarfe, suka saya kansu makamai, inda suka tunkari wannan dabar ta wannan kwamandan, wato ƙanin Bello Turji kenan, wato sun da suka gama da shi har la'ila. Wato a kwanakin nan fa ban samu na bidiyo ba saboda ina busy, magana ta gaskiya. Amma alhamdulillah, ina ganin kowa ya ga wannan har inda an ka ciro kansa, kamar fa kanin Bello Turji a kwanakin baya wanda aka ciro kansa, kowa ya gani. To a wannan karon ma fa matasa, ko kuma in ce 'yan sa kai ɗin masu albarka, sun haɗa ƙarfi da ƙarfe, sun sai makamansu na alfarma. Wannan ne yasa ba su yi ƙasa a gwiwa ba, suka ce in ma mutuwa ce ta zo za su yi shahada insha Allah. Suka tunkari wannan dabar inda aka kakkashe mutane. Wallahi wallahi ba zai yi a ce in ɗaura muku wannan abun bane, amma da sai kun ga irin kisan wulakancin da aka wa 'yan ta'adda. Very good. Irin haka ne kamata a ce mu mu tashi, wato mu tunkaro 'yan ta'adda domin nema wa kanmu zaman lafiya. Bayan an ci galaba akan wa'annan 'yan ta'addan, alhamdulillahi, matasan garin da kuma 'yan uwansu, ma'ana 'yan ƙauyukan, rago ƙauyukan, sun nuna farin cikin su, inda hatta kumandan sojoji na wannan yankin, wato na cikin jihar Zamfara, shi ma ya nuna goyon bayansa akan abin da wa'annan matasan suka yi, kuma ya ƙara ƙwarara musu gwiwa, yake cewa lalle ya kamata su tashi tsaye, domin su fa umarni suke bi, umarni suke bi. Ko da ga zuga 'yan ta'adda, idan har gwamnati bata ba su umarni ba, babu abin da za su iya yi. Don haka ya jinjina musu, ya kamata kuma su ci gaba da neman abin da za su kare kansu, ma'ana su kare kansu da dukiyoyinsu. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, mutanen yankin farin ciki kawai ake yi. To alhamdulillahi, inda Bello Turji shi ma ya ce kwa, ya ce to lalle wai za su abin da zai biyo bayan su. Kuma matasan su ma sun ce lalle insha Allah sai dai haka ya zama sanadiyar ƙarin rayuwarsu, amma lalle ko Bello Turji ne zo, lalle sai sun gwada taransa, sai dai idan akwai mai rabon fita ya fita, ma'ana mai rabon ganin baɗi ya gani, wanda kuma bai da rabon ganin baɗi, wato Allah ya ji kansa kenan. Amma ba za su iya zaman jure cewa wato su riƙa biyan sadaki ba. Idan zaka gona, zaka shuka a gonarka, ba za ka yi shuka a gonarka ba sai ka fara shuki gonar dan ta'adda. Idan zaka yi roro, ba za ka roro gonarka ba sai ka roro ta dan ta'adda. Idan za ka yi aikin shigiha, ba za ka yi ba sai ka wa dan ta'adda. Kai, they are under bondage in that side. People, please help me share this video. Ma'ana wannan yankin, mutanen wannan yankin fa sun daɗe suna ƙarƙashin under bondage. Ma'ana yanzu kawai ko menene ya riga ta tafasa ta ƙone, ba tsoro insha Allah. Kuma na ƙara goyon bayan ku akan wannan abun. Irin yadda muka yi kenan, irin wannan abun ya faru a cikin wannan yanki na, a cikin gari na, wanda alhamdulillah kuma yanzu duk a yankin nan ana jin tsoron yankin mu, ko kuma in ce ana jin tsoron garin mu, wanda alhamdulillah na ga muku cewa mun sayar da makaman mu, mun sayar da komai namu, mun sai makamai. Idan sun zo fa za a kashe nasu, za su kashe namu. Hakan ne fa yasa muka nemo kamar anci eh mana. Hakan yasa gabaki ɗaya suka saurara mana. Wallahi kusan shekara ɗaya babu abin da ta faru a cikin garinmu tun wannan lokacin da kuka san na fito na kuka yana cewa an abu ya faru a garinmu. To alhamdulillah, an fara samun ire-iren haka a cikin jihar Zamfara. Ka daure kai share din wannan bidiyon, ka daure kai share din wannan bidiyon, kuma ka shiga cikin comment section din mu ka rubuta mana fatan alkai. Daga dai naku Bazan Fara nan wanda yake kawo muku labari musamman akan arewacin Nigeria.